بسم الله الرحمن الرحيم.
وإن من شيعته لإبراهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallonmu, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa kazalika muna farin ciki da sake kasancewar ku tare da mu a cikin waɗannan darussan masu albarka, ko kuma a cikin wannan shirin mai albarka na darussa daga cikin littafin Shi'a a Musulunci. ‘Yan uwa masu kallon mu, idan za ku iya tunawa, mun yi bayani cewa wannan shirin zai bayyana muku haƙiƙanin Shi'anci ne, da yaushe aka samu Shi'anci, kuma ya aka yi Shi'anci ya yaɗu. Wa kazalika zai bayyana muku yadda Shi'a suke ta'amuli da gogayya da maɓuɓɓugai na addinin Musulunci, wato Alƙur'ani da sunna da hankali da kuma kashafi. Wa kazalika zai bayyana muku aƙidun Musulunci ta mahangar Shi'a. Idan za ku iya tunawa, 'yan uwa masu kallon mu, mukan yi waɗannan darussan ne akan asasin littafin Allama Tabataba'i, ƙaddasallahu nafsahu zakiya, wato marubucin tafsirin Almizan. Kamar yadda kuka sani, mun tsaya ne a darasin da ya gabata, wato a darasi na uku, a gurin da muke ɗabbaƙa ibara, muke ɗabbaƙa bayanin da muka yi a kan matanin littafin shi Allama Tabataba'i, wato a Shi'a fil Islam. A zaman da ya gabata mun yi bayanin cewa Allama Tabataba'i yana so ya bayyana ma mutane me yake nufi da Musulunci kuma me yake nufi da Shi'a, musamman ma da ya zama sunan littafin shine Shi'a a Musulunci. Kamar yadda ya bayyana a baya cewa lalle bayan da za a iya yi a fahimci ma'anar Shi'a yadda ya kyautu da dacewa da ma'anar Musulunci, matuƙar ba mu fahimci menene ma'anar addini ba. Wannan ne ya sa shi Allama Tabataba'i, ƙaddasallahu nafsahu zakiya, ya fara yin bayanin addini, wanda ya bayyana cewa addini shine mahanga da mutum yake da ita akan samuwar ɗan adam da samuwar cikar duniya. Muka faɗi duniya shine duk abin da ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, da kuma tsare-tsaren da ɗan adam ya samar sakamakon wannan mahangar da yake da ita, waɗanda akan asasin waɗannan tsare-tsaren yake gudanar da rayuwarsa. A dunkule wannan shine addini, ko kuma mu ce addini shine tsari da mutum yake gudanar da rayuwarsa a kansa, wanda ya ginu a kan asasin wata mahanga da yake da ita dangane da samuwa. Wannan abin da muka yi bayani a dunkule a zaman da ya gabata. Saboda haka za mu ci gaba da ɗabbaƙa bayaninmu a kan ibarar shi Allama Tabataba'i, ƙaddasallahu nafsahu zakiya. In uwa masu kallon mu, in za ku tuna, muna feji ne na 17.
A gurin da Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya yake cewa, za a haska mana ibara ɗin tashi: wa hunaka man ya'taqidu billahi subhanahu wahda wa yara anna hayatal insan khalida wa huwa mas'ulun an a'malihi khairaha wa sharriha wa yaqirru bi yawmil jaza al-qiyamah كالمجوس واليهود والنصارى والمسلمين، فهم يسلكون طريقا في حياتهم مراعين فيه هذا الأصل الاعتقادي كي يحصلوا على سعادة الدارين الدنيا والآخرة. A zaman da ya gabata mun kawo misalsalai ne, ko kuma Allama Tabataba'i ya kawo misalsalai ne waɗanda zai nuna ma masu karatun wannan littafin ko masu kallon mu cewa saɓanin mahanga yakan sabbaba saɓanin samun addini da kuma saɓanin tsare-tsaren da mutum zai gina rayuwarsa a kai domin ya samu ingantacciyar rayuwa saboda ya samu ya wanzu. Alama Tabataba'i ya kawo misalsalai na aƙidu ko addinai guda biyu a zaman da ya gabata. A nan yake cewa akwai kuma mutanen da sun yi imani da cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ɗin ɗaya ne, kuma shi ne wanda ya samar da waɗannan halittu ɗin. Kuma suna ganin cewa rayuwar ɗan adam rayuwa ce dawwamamma, wato ba da rayuwar ɗan adam ba ta ƙarewa da ya bar wannan duniya. Lala, bayan wannan duniya ɗin akwai wata duniya da ɗan adam zai ci gaba da rayuwarsa. Saboda haka suka tafi akan cewa ɗan adam za a tambaye shi akan duk wasu ayyuka da ya aikata a rayuwarsa, sawa'un ayyukan na alkhairi ne ko kuma na sharri ne. Kuma sun yi imani da cewa akwai ranar sakamako. Waɗannan mutanen su ne kamar Majusawa, waɗanda kamar yadda ya tabbata a muhallinsa cewa Majusawa suna da addini kuma suna da annabi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko musu. Kamar kuma Yahudawa, waɗanda su ma suna da addini, da kuma Kirista da al'ummar musulmi. Waɗannan su ne waɗanda suka yi imani da cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala kuma ɗaya ne, kuma rayuwar ɗan adam dawwamamma ce, kuma akwai ranar ƙiyama, akwai kuma za a tambayi ɗan adam, za a yi ma ɗan adam hisabi dangane da ayyukansa, alkhairansu da kuma ayyukan da ya aikata na sharri. Allama Tabataba'i yake cewa idan kuka kalli rayuwar waɗannan mutanen, za ku ga suna bin wata hanya ce a rayuwarsu da ta bambanta da kashe-kashen mutane guda biyu da muka ambata a zaman da ya gabata. Kuma suna iya ƙoƙari waɗannan mutanen su kiyaye wannan asali ɗin na aƙida da suke da shi, ko su kiyaye wannan mahangar da suke da ita na cewa akwai Allah, akwai tashin kiyama, za a yi ma ɗan adam hisabi, sannan akwai wuta, akwai aljanna. Me yasa suke ƙoƙari su kiyaye wannan mahangar tasu akan ɗan adam da samuwa? Shine saboda ya zama sun samu rabo na gida biyu. A wannan duniya sun samu ingantacciyar rayuwa, a gobe kiyama kuma sun samar ma da kansu ingantacciyar rayuwa. Wannan abin da ya shafi kashi na uku. Natija, Allama Tabataba'i yake cewa, za a haska mana ibarar shi: inna majmu'a hadhihi al-mu'taqadat wal usus, yake cewa al-i'tiqad bi haqiqatil insani wal kaun wa ma yulazimuha min ahkam wa anzima mutanasiqa والتي تدخل في نطاق عملهم في الحياة تسمى بالمذهب، مثل مذهب التسنن والتشيع في الإسلام أو مذهب الملكاني والنسطوري في المسيحية. Yake cewa saboda haka akan asasin wannan muƙaddimar da muka yi, za mu ce waɗannan aƙidodin, wannan mahanga ɗin da waɗannan asullai ɗin, wato imani, mahangar da mutum yake da ita da ra'ayin da yake da shi dangane da samuwar ɗan adam da duniya da abubuwan da suka lizinci wannan mahanga ɗin Na hukunce-hukunce da tsare-tsare waɗanda yake suna da dangantaka da juna, waɗanda suke shiga suke taka rawa a ayyukan ɗan adam a rayuwar da yake zartarwa a cikin wannan duniya ɗin, yake cewa su ake kira da addini. Idan 'yan uwa masu kallon mu za su iya tunawa, a zaman da ya gabata, a takaitaccen bayanin da muka yi kafin mu ɗabbaka bayanin akan wannan ibara ɗin ta shi Allama Tabataba'i, mun yi wannan bayani ɗin. Illa kawai a wannan littafin da Larabci, a wannan bugun da yake hannuna, wanda na yi bayani, bugu ne na Zawul Kurba, bugu na farko. A wannan ibara ɗin akwai jimlolin da suka faɗi. Asalin maganar shi shine cewa wannan i'tiƙadin shi ake kira da addini, ba wai kamar yadda ya ce tusamma bil mazhabi ba. Lala, tusamma biddini, su ake kira da addini. Allama Tabataba'i a littafin shi na Farisanci, wanda mun faɗi asalin littafin Farisanci ne, daga baya kuma aka mai da shi zuwa harshen Larabci, yake cewa idan ya zama an samu saɓani a addini ɗaya, kamar yanzu a waɗannan masu wannan mahangar da muka faɗi, waɗanda muka faɗi sun sha mile Majusu da Yahudu da Nasara da kuma Musulmai. So idan ya zama cewa akwai mahangar da ita ta bambanta, har ya zama cewa akwai Majusawa, akwai Yahudawa, akwai Kiristoci, akwai Musulmai, idan muka kaddara a cikin addinin Musuluncin sai aka samu saɓani, kuma kamar yadda yake tabbas haka ne, an samu saɓani tsakanin Musulmai. To idan aka samu saɓani wanda yake saɓani ne zai iya samar da cewa wannan al'umma lalle tunaninta da yadda take ta'amuli da gogayya da ilmomi na addinin Musulunci ya bambanta da waccan, sai a ce yanzu an samu abin da ake kira makaranta. Wannan shine Allama Tabataba'i yake cewa idan aka samu rarraba a cikin addini ɗaya, to za a samu abin da ake kira da mazhaba. Mun yi bayani cewa mazhaba wani lokaci yakan zuwa da ma'anar makaranta ne, wani lokaci kuma yakan zuwa da ma'anar mazhaba da aka saba. Saboda haka mazhaba a nan da ma'anar makaranta ta aƙida. Yake cewa kamar makarantar sunna da Shi'a a Musulunci, ko kuma makarantar Milkani da Nastori a Kiristanci. Wannan a dunkule shine abin da muka yi takaitaccen bayani a kai, kuma alhamdulillah a cikin wannan zaman mun iya ɗabbaka bayanin mu akan ibara ɗin shi Allama Tabataba'i. So kafin mu ci gaba, babu laifi mu sake bin salo da muka bi a zaman da ya gabata, mu fara yin takaitaccen bayani akan abin da shi Allama Tabataba'i yake so ya faɗi nan gaba, sannan bayan bayani ɗin ya zama mun ɗabbaka bayani ɗin akan littafin da muke karantawa. Allama Tabataba'i a dunkule bayan ya yi wannan bayani, mun fahimci cewa addinin Musulunci yana nufin mahangar da ɗan adam yake da ita akan duniya da samuwa, da kuma tsare-tsaren da suka samu sakamakon wannan mahanga ɗin, su ne abin da ake kira da addini. Saboda haka akan wannan asasin za mu kai ya zuwa ga wata natija mai mahimmanci, ita ce bayan da za a yi ɗan adam ya zama baya da addini, sawa'un ya yi imani da Allah ko bai yi imani da Allah ba. Wato bayan da za a yi ya zama baya da tsarin tafiyar da rayuwa wanda ya ginu akan asasin menene? Wata aƙida. Ya yarda da addini ko bai yarda da addini ba. Wannan natija ta farko. Sai dai Allama Tabataba'i yake cewa wala Allah kila wani ya ce wannan bayanin da kai ya sha mile akwai addinai masu yawa, alhali Alkur'ani mai girma yana cewa hakika addini a gurin Allah shine Musulunci, wanda a asasin bayanin ka yana nuna cewa menene? Akwai addinai masu yawa. Allama Tabataba'i ya ansa wannan tambaya ɗin da cewa da muka ce akwai addinai, ba wani abu ne muka zo da shi wanda ya saba ma Alkur'ani mai girma ba. Alkur'ani mai girma shi ma ya yi nuni da cewa menene? Akwai addinai. Lakum dinukum waliya din. Wannan yana nuna cewa akwai addinai kenan, addinin menene? Ba ɗaya ba ne. Sai dai ita wannan ayar da take magana akan cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa hakika addini a gurin Allah shine Musulunci, wannan yana nuni da cewa addinin da shi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yarda da shi a matsayin addini.
Wato sauran addinai ɗin da mahangogi da tsare-tsaren rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda da waɗannan mahangogin ba, kuma bai yarda da waɗannan tsare-tsaren ba. Mahangar da ya yarda da ita ita ce mahanga ta addinin musulunci, kuma tsare-tsaren da ya yarda da su waɗanda suka ɓuɓɓugo daga wannan mahanga ɗin su ne tsare-tsaren da addinin musulunci ya zo da su. Saboda haka Allama Tabataba'i yake cewa Alƙur'ani mai girma ya tafi akan cewa lalle ɗan adam yana da buƙatar hanyar tafiyar da rayuwarsa, wadda muka ce ita ce addini. Kuma hanyar da yake buƙata ita ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓan ma mutane. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya yi wannan halitta ɗin, so shi ya fi kowa sanin hanyar da ta dace wannan halittar ta gudanar da rayuwarta. Yake cewa saboda haka tsarin rayuwar da al'umma suke buƙata shine tsarin rayuwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya samarwa da mutane. Ya ci gaba da cewa kuma duk mutumin da ya riko da wannan hanya ɗin, so zai kai ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk kuma mutumin da ya zama cewa ya saba ma wannan hanya ɗin, zai zama cewa ya kauce akan tafarki madaidaici, ko kuma mu ce yana akan bayyanannar ɓata. Saboda haka Alƙur'ani ya tafi akan cewa tsarin rayuwa ingantacce ko kuma addini ingantacce a gurin Allah subhanahu wa ta'ala shine addinin musulunci. Allama Tabataba'i ya kawo ayoyin Alƙur'ani masu girma saboda ya ƙarfafa waɗannan abubuwan da ya faɗa. Yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul A'raf aya ta 44 zuwa 45 yana cewa ku faɗaka, la'anar Allah ta tabbata ga azzalumai waɗanda suke hana wa mutane bin addinin Allah kuma suke bin karkataccen addini. Wanda wannan aya ɗin tana ishara ya zuwa ga cewa Alƙur'ani ya tafi akan cewa addini ingantacce shine addinin musulunci, kuma Allah subhanahu wa ta'ala la'anar shi ta tabbata ga masu hana mu mutane bin wannan addinin na gaskiya sakamakon bin karkataccen addini. Wannan a dunkule shine abin da ya shafi takaitaccen bayani akan addini wanda shi Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiyya ya ambata a cikin littafin nasa. Saboda haka yanzu za mu zo mu ɗabbaka ita ibara ɗin shi Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiyya da take ishara ga wannan abin da muka ambata. Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiyya a shafi na 18 yake cewa, za a haska mana ibarar shi: Wa bina'an ala ma taqaddama yastahilu ala al-insan wa in kana munkiran liwujudillahi ta'ala an yakuna fi ginan 'an ad-din dastur al-hayati alladhi buniya ala asalin i'tiqadi. Faddinu idan ɗariƙatul hayat. Yake cewa akan wannan asasin bayani, akan wannan asasi na bayanin da muka yi na ma'anar addini, ba zai taɓa yiwuwa ba ya zama ɗan adam baya da addini ba, ko da kuwa bai yarda da samuwar Allah Maɗaukakin sarki ba. Ya ce addini kuma shine tsarin rayuwa wanda ya ginu, wanda aka gina akan asasi na wata aƙida ko kuma akan asasin wata mahanga akan abin da ya shafi samuwar ɗan adam da kuma duniya. Yake cewa saboda haka addinin musulunci, saboda haka addini a taƙaice shine hanya ta tsarin rayuwa wadda ɗan adam ba zai yi ya rayu ba tare da addini ba. Za a haska mana ibara ɗin tashi. Ya ci gaba da cewa wal Qur'anul Karim yushiru ila anna al insana la budda an yantahija ad-dina tariqan lahu wa maslakan, wa hadha at-tariqu qad ja'alahu Allahu ta'ala lil bashari kaffa wa bintihajihi yasilu ila Allahi jalla wa ala. Yace Alƙur'ani ya yi ishara da cewa hakika ɗan adam ba makawa dole ya zama cewa menene ya zaɓar ma kanshi addini a matsayin hanya ta rayuwa, kuma wannan hanyar ta rayuwa wadda shi Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa wa ɗan adam Ya zaɓa wa dukkan mutane ga baki ɗaya, ita ce menene? Addinin musulunci. Wanda kuma idan ɗan adam ya bi wannan addinin musulunci ɗin, zai kai ya zuwa ga hadafi na halittar shi, wato ya kai ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allama Tabataba'i ya ci gaba da cewa, za a haska mana ibarar shi: walakin al'amra yakhtalifu bin nisbati ila al-afrad, fa amma alladhina salaku ad-din al-haqqa wa huwa al-islam faqad salaku tariq as-sawab, wa amma alladhina malu an hadha at-tariq faqad dhallu dalalan mubina. Allama Tabataba'i yake cewa sai dai al'amarin ya bambanta ne tsakanin su mutane, cewa mutane wasu za su iya zaɓa addinin musulunci, wasu kuma za su iya zaɓen menene? Addinin da ba na musulunci ba. Yake cewa saboda haka waɗanda suka riƙe addinin musulunci a matsayin tsarin rayuwarsu, wato addini na gaskiya, to haƙiƙa sun bi madaidaiciyar hanya. Amma waɗanda suka karkace wa addinin, suka zaɓi wani tsari da ba na addinin musulunci ba, to haƙiƙa sun karkace hanya kuma suna akan bayyanannar ɓata. Wannan a dunkule a taƙaice shine bayani da ko kuma ɗabbaƙa ibara, ɗabbaƙa bayanin da muka yi akan matanin ibara ɗin Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya. Yanzu idan ma'ana addini ya bayyana cewa addini shine tsarin rayuwa, kuma ya bayyana cewa tsarin rayuwar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ɗan adam ya yi riko da shi shine tsarin rayuwa ta addinin musulunci, sai Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya yake cewa to yanzu lokaci yayi da za mu bayyana ma masu kallon mu menene ma'anar musulunci. Tunda asalin bayanin mu muna so mu bayyana me muke nufi da musulunci da muka ce a shi'a fil islam, shi'a a musulunci. Menene muke nufi da musulunci? Allama Tabataba'i yake cewa yanzu tunda ma'anar addini ya bayyana, kuma ya bayyana cewa addini yana nufin tsarin rayuwa, kuma tsarin rayuwar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ɗan adam ya yi riko da shi shine tsarin rayuwa wanda musulunci ya zo da shi. Yake cewa yanzu lokaci ya yi da za mu bayyana menene ma'anar shi musulunci ɗin. Insha Allahu ‘yan uwa masu kallon mu, ana za mu tafi zuwa ga hutu na rabin lokaci. Salamun alaikum ‘yan uwa masu kallon mu, muna yi muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu mai albarka na darussa daga cikin littafin Shi'a a Musulunci. ‘Yan uwa masu kallon mu, idan za ku tuna, kafin mu tafi hutu na rabin lokaci mun tsaya ne a gurin da muke so mu yi bayanin ma'ana ta musulunci, musamman ma da ya zama littafin sunansa Shi'a a Musulunci. Me muke nufi da musulunci? Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya yake cewa musulunci a harshen Larabci yana nufin sallamawa da miƙa wuya. Idan aka ce al-islam a harshe na Larabci, yana nufin sallamawa da miƙa wuya. Ya ce wannan ne yasa kuma Alƙur'ani mai girma ya kira addinin da yake kira zuwa gare shi da sunan musulunci, wanda a taƙaice musulunci yana nufin ɗan adam ya miƙa wuya zuwa ga Allah ta'ala, miƙawar da za ta haifar da cewa baya bauta wa kowa sai Allah ta'ala, kuma baya biyayya ga umarnin kowa sai na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a dunkule Musulunci shine miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, miƙa wuyar da za ta haifar da cewa ɗan adam baya bauta wa kowa sai Allah maɗaukakin sarki, kuma baya biyayya ga umarnin kowa sai na Allah Maɗaukakin sarki. Allama Tabataba'i ya kawo ayoyi da dama saboda ya tabbatar da wannan abin da ya tafi a kai. Yake cewa, wato ƙarin bayani, kamar nan Allama Tabataba'i yana so ya ce musulunci za mu iya kallon shi ta mahanga biyu. Idan muka kalli musulunci a harshen Larabci, yana nufin menene? Miƙa wuya da sallamawa. Amma in muka kalli musulunci ta mahangar Alkur'ani, musulunci yana nufin ɗan adam ya miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma miƙa wuyar da zai haifar da cewa baya bautawa kowa sai Allah ta'ala, kuma baya biyayya ga umarnin kowa sai na Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya sai ya kawo ayoyi da za su tabbatar da wannan. Idan masu kallon mu suka duba ƙasa littafin su, za su ga ayoyin. Yake cewa wanne addini ne ya fi kyautuwa daga wanda mutum yake sallama kansa zuwa ga hukuncin Allah, kuma yake kyautata aiki, kuma yake bin kyakkyawan addini daidaitacce na Annabi Ibrahim alaihi salam? Wannan a Suratun Nisa aya ta 1200, aya ta 125. Aya ta gaba wadda take tabbatar da abin da Allama Tabataba'i ya faɗa ita ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, to ku miƙa wuya baki ɗaya zuwa ga umarnin Allah ta'ala. Wannan ya zo a cikin Suratul Baƙara aya ta 208. Idan muka kalli waɗannan ayoyin guda uku, za mu ga cewa ma'anar da Allama Tabataba'i ya ba musulunci a mahanga Alƙur'ani mai girma, waɗannan ayoyin guda uku sukan tabbatar da shi. Bayan wannan, Allama Tabataba'i ya ƙara da cewa wane ne ya fara kiran wannan al'umma ɗin da sunan al'ummar musulma, ko kuma ya kira wannan addini da sunan addinin musulunci? Yake cewa kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya yi ishara da nuni cewa mutum na farko da ya kira wannan addinin da sunan musulunci, ya kuma kira al'ummar mabiya wannan addini da sunan musulma, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Yake cewa wannan shi kuma ya zo ne a cikin Alkur'ani a lokacin da shi Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila suke cewa, ya Ubangijinmu, mu mun miƙa wuya zuwa ga umarninka, to zuriyarmu ma muna roƙonka ka sanya ta ta zama al'umma musulma, wato mai miƙa wuya zuwa ga umarninka. Wannan ya zo a Bakara aya ta 128. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wannan addinin babanku ne Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma shi ne wanda ya sanya muku suna musulmai, wato masu miƙa wuya zuwa ga umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ya zo ne a cikin sura ta Hajji aya ta 78. Wannan a dunkule a taƙaice abin da Allama Tabataba'i ya yi ishara ya zuwa gare shi na abin da ya shafi ma'anar musulunci, sawa'un a mahanga ta luga ko kuma a mahanga ta Alkur'ani. Saboda haka babu laifi mu dawo mu ɗabbaka wannan ma'ana ɗin ta da muka yi ishara a matanin littafin da muke karantawa na Shi'a a Musulunci. Idan muka duba shafi na 18, Allama Tabataba'i yana cewa, za a haska mana ibarar shi, al-islamu yake bayan ya ce al-islam, yake cewa al-islamu lugatan huwa al-inqiyadu li amri al-amiri wa nahyihi bila i'tiradin. وقد أطلق القرآن الكريم كلمة الإسلام على هذه الدعوة، وإطاره العام هو تسليم الإنسان أمام رب العالمين، وألا يعبد إلا الله الواحد الأحد، وألا يتبع إلا أوامره. Yake cewa musulunci a luga, a harshen Larabci kenan, yana nufin miƙa wuya zuwa ga umarnin mai ba da umarni Da kuma hani da hannuwar shi ba tare da yin musu ba, ba tare da mutum ya ce me yasa ba, me yasa kaza ya auku, me yasa kaza ya auku ba. Wace a dunkule wannan shine abin da ake nufi da musulunci a harshen Larabci. Ya ce Alƙur'ani mai girma, amma wannan kalmar ta musulunci, Alƙur'ani mai girma ya yi amfani da ita ne ga wannan addini ɗin na musulunci, wato ga wannan addini wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Yake cewa a dunkule za mu iya cewa musuluncin shine ɗan adam ya miƙa wuya zuwa ga Allah mahalicin talikai, kuma kar ya bauta ma kowa sai Allah ɗaya wanda yake ya siffanta da wahid ne kuma ahadun ne. Akwai bambanci tsakanin wahidin da ahad, illa kawai yanzu da ya zama ba muna wannan bahasin ba ne, amma mutane suka koma ma bahasi na aƙida za su tarar da cewa akwai bambanci tsakanin wahidin da ahad. Wato wahidin yana nufin cewa Allah ɗaya ne, ahadun a dunkule yana nufin cewa tare da zaman shi ɗaya ɗin kuma basiɗi ne, simple ne, shi kaɗai ne ɗaya. Wato ba wasu abubuwa ne suka haɗu suka samar da Allah maɗaukakin sarki ba. Kuma da ya zama cewa zatin shi ɗaya ne, simple ne, ba wasu abubuwa ba ne da suka taru suka samar da Allah ba, tare da haka kuma shi kaɗai ne haka. Sai ya zama ahad yana nufin zatin shi basiɗin ne, sai ya zama wahidin kuma yana nufin shi kaɗai ne yake da irin wannan zatin wanda ba wasu abubuwa ne suka taru suka samar da shi ba. Wannan bahasin shi a muhallin shi. Ya ci gaba da cewa kuma ya zama cewa wannan miƙa wuya ɗin ya samar da cewa ɗan adam baya bin umarnin kowa sai na Allah Maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa masu kallon mu, idan za su iya tunawa, a farkon a darasinmu na biyu ko na uku mun yi ishara da cewa a guraren da ya zama akwai buƙatar ƙarin bayani na abubuwan da shi Allama Tabataba'i ƙaddasallahu nafsahu zakiya ya faɗi, so za mu yi ƙarin bayani. So babu laifi nan a dunkule mu yi ishara ya zuwa ga wata haƙiƙa, cewa idan muka kalli ayoyin Alƙur'ani masu girma, za mu ga cewa musulunci a ayoyin Alƙur'ani yana da ma'anoni guda biyu, wanda ya kamata a ce Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya ya yi ishara ga wannan, amma da ya zama yana so ya zama ya yi takaitaccen bayani ne kuma mai fa'ida, sai ya zama cewa wala Allah bai yi ishara ga wannan haƙiƙa ɗin ba, wanda babu laifi mu yi ishara ya zuwa gare ta, cewa musulunci a ayoyin Alƙur'ani yana da ma'anoni guda biyu. Akwai musulunci da ma'ana ta game gari, wanda yake nufin miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka duk wanda ya imani da wani annabi daga cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, to sunan shi menene? Musulmi a wannan ma'anar ɗin. Wannan ma'anar kuma ta zo a cikin ayoyi kamar haka: Baƙara aya ta 131, da Jinnu aya ta 14, da kuma Namlu aya ta 44. Kalmar musulunci ta zo a cikin waɗannan ayoyi ɗin tana ɗauke da ma'ana ce ta game gari, wato duk mutumin da ya miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar koyarwar wani annabi, sunan shi menene? Musulmi. Wannan ma'ana ta farko da Alƙur'ani ya ba kalmar musulunci. Ma'ana ta biyu a musulunci, ma'ana ta biyu ta musulunci a mahanga Alƙur'ani ita ce musulunci da ma'ana keɓantacciya, wato shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da ita, wanda Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya yake cewa Alƙur'ani ya kira wannan musulunci da ma'anar addinin shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da ita da musulunci. Wannan kuma wannan ma'anar ta zo ne a cikin Alu Imrana aya ta 55 da kuma Ma'ida aya ta 3. Saboda haka idan wannan ya bayyana a fili cewa a mahangar Alkur'ani musulunci yana da ma'ana guda biyu, yana da ma'ana ta game gari wanda ya shamila duk wata shari'a da wani annabi ya zo, matuƙar mutum ya miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar wani annabi daga cikin annabawa, sunansa musulmi. Wannan ma'ana ta game gari. Amma ma'ana keɓantacciya ita ce wadda take ishara ya zuwa ga cewa musulunci yana nufin Shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da ita. Saboda haka, 'yan uwa masu kallon mu, abinda muke nufi da musulunci a wannan bahasin namu na Shi'a a musulunci shine ma'ana ta biyu, wato shari'a da dokoki da tsare-tsaren rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da su. Saboda haka da muka ce Shi'a a musulunci, muna nufin musulunci da ma'ana keɓantacciya, wato addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan a dunkule ƙarin bayani akan ma'anar musulunci a mahangar Alƙur'ani. Idan wannan ya bayyana, sai mu ce to yanzu mun samu ma'ana ta kalma ɗaya daga cikin shi sunan wannan littafi ɗin na Shi'a a musulunci. Menene ma'anar Shi'a? Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya yake cewa asalin kalmar Shi'a a harshen Larabci tana nufin mabiya ko ƙungiya. Ya ce sai dai sakamakon yawan amfani da kalmar Shi'a akan waɗanda suka aƙidantu da cewa kalifancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam keɓantaccen hakki ne na Imam Ali alaihi salam da 'ya'yan gidansa, sakamakon yawan amfani da kalmar Shi'a akan waɗannan mutanen, sai ya zama cewa wannan kalma ɗin ta zama wani keɓantaccen sunansu. Wato har a lugar Larabci, asalin kalma ɗin a Larabci yana nufin mabiya ko ƙungiya, amma da ya zama an cika amfani da kalmar Shi'a akan mutanen da suka aƙidantu da cewa kalifanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam keɓantaccen hakki ne na Imam Ali alaihi salam da 'ya'yan gidansa, sai ya zama wannan ya zama kamar wani menene keɓantaccen sunansu. Wannan duka muna magana ne a luga. Kamar yadda muka yi bayani cewa idan abubuwan da shi Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya ya faɗi waɗanda bai kawo littattafan da ya ɗauko ba, insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu daidai gwargwado ya zama mun kawo littattafan da za a iya komawa. Wannan bayanin da muka yi za a iya samun shi a Ibn Manzur Muhammad Ibn Mukarram, wanda wafatin shi ya kasance shekara ta 311 bayan hijira, a littafin shi Lisanul Arab, bugun Beirut, Daru Sadar, bugu na ɗaya, juzi'i na 8, shafi na 188, da kuma Firuz Abad Muhammad ibn Yaqub, wanda wafatinsa ya kasance shekara ta 817, a littafin shi Alkamusul Muhit, bugun Beirut, bugun Mu'assasatun Risala, shafi na 949 a kalma ɗin sha'a. Haka kuma za a iya duba Zubaidi Muhammad ibn Muhammad ibn Abdulrazak, Tajul Urus min Jawahirul Qamus, bugun Alhidaya, juz'i na 21, shafi na 303 zuwa shafi na 300, shafi na 302 zuwa shafi na 303. Wannan a dunkule wannan bayanin da muka yi na ma'anar Shi'a a luga, da kuma cewa sakamakon yawan amfani da shi akan mutanen da suka tafi akan cewa kalifanci keɓantaccen haƙƙi ne na Imam Ali alaihi salam, ya sa wannan kalma ɗin ta Shi'a ta koma keɓantaccen sunansu. Wannan a dunkule abin da ya shafi ma'anar Shi'a a harshen Larabci. Amma menene ma'anar Shi'a a littattafan musulunci ko kuma a ilmomi na musulunci ko kuma a mahangar malamai? Alama Tabataba'i yake cewa Shi'a a wannan mahanga ɗin yana nufin mabiya makarantar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan a dunkule abin da ya shafi ma'anar Shi'a. Babu laifi mu dawo mu ɗabbaka wannan ma'anar da muka yi bayani ga matanin shi Allama Tabataba'i ɗin ƙaddasallahu nafsahu zakiya. Allama Tabataba'i, za a haska mana ibara shi, yake cewa a Shi'a yuradu biha al-atba'u wa tutlaqu ala Alladhina yarawna anna al-khilafata ba'da an-nabi munhasiratun fi ahli baitihi wal muradu minha fil ma'arif al-islamiyya attabi'una li ahli al-baiti alayhim assalam. Cewa Shi'a a lugar Larabci, kamar yadda muka yi bayani, yana nufin menene? Mabiya ko ƙungiya. Kuma ya ce ana faɗin suna na Shi'a akan waɗanda suke ganin kalifanci bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam keɓantacce haƙƙi ne na Ahlul Baiti alaihi salam. A zahirin ibarar shi bai fito da bayanin kamar yadda muka yi ishara ba, amma yadda muka yi bayani kafin mu ɗabbaka shine abin da shi Allama Tabataba'i ɗin yake so ya faɗi. Wato sakamakon yawan amfani da ita wannan kalma ɗin ta Shi'a akan masu wannan ra'ayi da wannan aƙidar ya sa wannan kalma ɗin ta Shi'a ya koma keɓantaccen sunan waɗannan mutanen. Idan aka koma littattafan da muka yi ishara da su na luga, za a tarar da abin da muke faɗa ƙarara. Wannan a dunkule abin da ya shafi ma'anar ita Shi'a a harshen Larabci. Yake cewa amma abin da ake nufi da ita a ilmomi na addinin Musulunci su ne mabiya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan a dunkule za mu iya cewa mun gama muƙaddima da shi Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya ya kawo a farkon littafinsa kafin ya shiga cikin asalin bayanin abubuwa ukun da ya yi ishara a kai. Idan 'yan uwa masu kallon mu za su iya tunawa, a farkon littafi ɗin a darasinmu na uku, Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya, darasinmu na uku ko na biyu, Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya yana cewa wannan littafin zai yi bayani ne akan abubuwa guda uku. Abu na farko shine ina Shi'a ta samu asali kuma ya aka yi Shi'anci ya yadu. Abu na biyu shine zai yi bayani akan tunanin addini a mahangar Shi'a, wanda mun yi bayanin cewa zai yi bayani ne akan yadda Shi'a take ta'amuli da gogayya da maɓuɓɓugai na addinin Musulunci, wato Alkur'ani da sunna da hankali da kuma kashafi. Abu na uku da wannan littafin zai yi bayani a kai shine zai yi bayanin aƙidun Musulunci a mahangar Shi'a. Saboda haka bayan Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya ya gama wannan bayanin, yanzu yana so ya shiga bayani akan fasali na farko, wato ya ina Shi'a ta samu asali, yaushe aka haifi Shi'a, waye shuka irin Shi'anci, kuma yaushe aka haife ta, ya aka yi Shi'anci ya yaɗu har ya zama cewa mun zo a wannan lokacin an samu wasu mutane da ake kira da Shi'a. Sai dai kafin wannan, kamar yadda muka yi ma 'yan uwa masu kallon mu alkawari cewa za mu rinka yin ƙarin bayani a abubuwan da ya zama cewa akwai buƙatar a yi ƙarin bayani. Ƙarin bayanin da muke so mu yi a nan shine menene ma'anar Shi'a a mahangar Alƙur'ani. Idan mun lura, Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya ya kawo ma'anar Shi'a ne a lugar Larabci da kuma a mahangar malamai. Saboda haka babu laifi mu ƙara bayani akan menene ma'anar ita kalmar Shi'a ɗin a mahangar Alƙur'ani, musamman da ya zama Alƙur'ani shine babbar maɓuɓɓuga ta addinin Musulunci. Saboda haka duk wani abu da muke tinƙahu da alfahari da shi bai kai Alƙur'ani mai girma ba. Saboda haka babu laifi mu yi ƙarin bayani akan ma'anar Shi'a a cikin Alƙur'ani mai girma, ko kuma da kuma ƙarin bayani akan ma'anar Shi'a a mahangar malamai. Da yake ana nuna min cewa lokaci yayi, insha Allahu subhanahu wa ta'ala za mu dakanta a nan sai zama na gaba. Insha Allahu a zama na gaba za mu yi bayani akan ma'anar Shi'a a mahangar Alkur'ani da kuma a mahangar malaman Musulunci. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai mun sake haɗuwa da ku a darasi na 5.